أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka ci gaba da karatunmu na wannan tafsir a yau Lahadi, yawmul Ahad, wanda yake daidai ga 10 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1433 daga Makka zuwa Madina, wanda ya zamo daidai da 29 ga watan Yuli, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam tana da shekara 2012. Allah ta'ala cikin ikonsa ya kaddara a yau insha Allah muna 10 ga watan Ramadan, saboda haka za a shiga goman tsakiya kafin a je goman ƙarshe. Saboda al'ada ta ɗan adam, ba mamaki waɗansu ayyukan alherin da mutum ya yi a cikin goman farkon nan zai ji ya gaji har ya ƙosa, yana Allah Allah azumin ma ya wuce domin ya samu sassauci. Duk da haka shari'a ta yi sassauci ga ɗan adam, yasa aka ce tun farko ka ɗauki aikin da za ka iya. Fa inna habbal amali ila Allah tabaraka wa ta'ala adwamuha wa in qalla. Mafi ƙaunan ayyuka zuwa ga Allah ta'ala shine wanda aka dawwama ana yi komai karancinsa. Shi yasa tun farkon azumi ake ce mutum ya yi ƙoƙari ya ɗauki abin da zai iya, wanda idan ya kama kusan ƙarshen azumin zai ci gaba da yi, koma bayan sallah ya ci gaba da yi. To amma saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya halitti ɗan adam akwai rauni a jikinsa, kuma bai cika naciya da dagewa akan al'amura ba, shi yasa wani lokaci ake masa sassauci. Mai yiwa a wannan goman tsakiya a samu raguwa wajen sallan tarawih ko sallolin nafilfili ko ainihin kyaututtuka ko sadaka ko ayyukan alheri ko wani abu makamancin wannan. To idan mutum ya fada cikin wannan, ba a cewa ya yi haramun, sai dai ba a so ba.
Kuma duk wanda ya ma wani laifi.
Adwamuha wa in qalla. Saboda haka muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan ayyukanmu, kuma Allah ya ƙara mana kuzari bisa ayyukan alheri. Kuma abu mawuyaci shine dole mu roƙe shi Allah ta'ala ya sa duk ayyukanmu muna yi ne domin Allah, domin zatinsa, kuma Allah ya sa mu dace. Wani bawan Allah ya ba da ₦2,000 a bawa marayu da ainihin wato su yi ɗinki kenan, ya bayar ne a madadin shi da iyalan gidansa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alheri.
Mutum ne yake da mata, yake da 'ya'ya, sai ya zo ya yi sadaka, da ya yi sadaka sai ya ce wannan a madadin kansa ne da iyalan gidansa. To shin Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan sadaka ya ba shi lada, ya ba da matansa lada, ya ba da 'ya'yansa lada, ya ba da yaran gidansa lada? Na'am, shikenan amsan. Da Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa saboda sadaka yayi, amma yayi ne a madadin kansa da iyalan gidansa yayi. To akwai malamai da yawa da suke cewa yayi babu laifi, suka ce kamar lahiya ce. Mutum idan ya zo da lahiya zai yanka ya ce rabbana taqabbal minni, ko haza minni wa min ahli baiti, ko haza anni wa an ahli baiti. Wannan lahiya na yi ne wa kaina da kuma iyalan gidana. Kuma kowa ya riga ya sani lahiya wato ba farilla ba ce, lahiya tana daga cikin layin sadakoki masu ƙarfi. Saboda haka idan ya yi a madadin kansa da iyalan gidansa, to ana kyauta zaton Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su lada. Allah ya sa a dace. Ga 2,000 kuma a kai wa 'yan uwa na Jos waɗanda suka samu jarrabawa na ambaliyar ruwa. Allah ya saka da alheri. Jiya da muka ba da wannan sanarwa, sai aka ce ya kamata a yi maganan a samu wani wanda za a tara masa a nan, domin wani ba zai samu daman zuwa can masallaci ya bayar ba. Shi yasa muka ce duk wanda yake da wannan taimako na kuɗi ko abinci, to ya samu Malam Abdullahi sai ya danka masa insha Allah, tun da shi ma mun yadda da amanansa, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a isar a inda ya kamata. Wanda kuma ya samu daman zuwa masallacin Gwallaga, to sai ya kai can. Jiya da rana na saurari wani program a cikin Radio Jamus. Na je an yi program akan wanda ambaliyar ruwan ya ainihin ya shafe su. Saboda haka duk wanda ya ji wannan program akwai abin tausayi ƙwarai da gaske. Yadda waɗansu suka rasa iyayensu aka bar yara ƙanana, wasu suka rasa ƴaƴayensu, wasu suka rasa wasu daga cikin ƴaƴayensu. Don an ambaci akwai matan da take da ko ƴaƴa takwas ne, ƴaƴa shida ruwa ya cinye su, saura guda biyu kacal. Sai tana cewa to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ƙarfin halin jure ma wannan abin nan rashin da muka yi, Allah ya ji kayansu, su kuma waɗannan da suka rage guda biyu Allah ya girmar da su, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya kaza kaza, ta fafaɗi waɗannan maganganu. Saboda haka abin tausayi ne ƙwarai da gaske. To sai dai akwai wata tambaya daman da aka yi, tunda aka ce ana neman taimako kaza kaza, sai aka ce, sai shi mai tambayan ya ce idan aka ba da taimako kun tabbatar zai isa hannun wanda bala'in ya shafe su? Don matsalar mu kenan a Najeriya, wannan babban matsala ce. Kuma wani abin mamaki sai ga masu addini za a rinka tara musu irin waɗannan abubuwa, suna yin watandan waɗannan abubuwa a tsakaninsu. Ci da addini ɗin nan da mai ahalari yake faɗa ba fa yana da nisa ba ne, kusa kusa da mu yana nan. Mutum ya rinka yin amfani da addini saboda ya tara dukiyar mutane. Allah ya sauwake. Saboda haka muna fata za a ba da haɗin kai a tara wannan taimako, sannan su kuma wanda za a tara musu su ji tsoron Allah su ba da wanda ya cancanta a ba su, domin gaskiya wanda ambaliyan ya shafe su sun shiga cikin matsananciyar hali. Muna fata Allah ya yaye. Wata baiwar Allah ta ba da 2,000 a ba da marayu, wata kuma ta ba da 200 a ba da marayu. Allah ya saka musu da alheri, da mai 2,000 da mai 200. Ala qadri ahli al-azmi tati al-azaimu, wa tati ala qadri al-kiram al-makarimu, wa takburu fi ayni as-saghir sigaruha, wa tazkuru fi ayni al-kabir al-kabairu. Dama haka ne, daidai ruwa daidai tsaki, kowa zai yi daidai gwargwadonsa ne. Fattaqullaha mastata'tum, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Saboda haka Allah ya saka musu da alheri. Sannan akwai takarda da muka samu daga masu da'awa, suka ce a daɗa tunatar da bayin Allah kamar yadda aka saba a kowace shekara, ‘yan uwanmu sabbin musulunta a taimaka musu da kayayyakin da za su yi sallah, wanda wato kayayyaki musamman na sawa wanda za su yi sallah, idan da hali a haɗa da ainihin kuɗin ɗinki.
Saboda haka muna fata insha Allah Tabaraka wa ta'ala mutane za su taimaka. Wanda yake da taimako na ainihin sabin musulunta shi ma zai iya kaiwa masallacin Gwallaga, saboda akwai kwamiti ko ofis na ainihin kula da sabin musulunta, ko kuma ya kawo mini, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu isar a inda ya kamata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sannan akwai wani bawan Allah, a tsohon ɗan majalisa na Ningawa, Honorable ADT, bai da lafiya, yana kwanciya a asibiti a Teaching Hospital. Shine iyalansa suka ce da Allah faɗa wa mutane su taya shi addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi lafiya. To muna fata Allah ya bashi lafiya. Sai wani bawan Allah ya kawo sadakan alkur'anai guda biyu, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Wata baiwar Allah ta kawo turamin atamfa a ba da marayu don Allah, Allah ya saka mata da alheri. A ci gaba da karatunmu na tafsir a cikin wannan sura, Suratul A'raf, a yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi daga aya ta 85, kissa ta biyar a cikin wannan sura kamar yadda Allah ya jero mana, kuma kissan da suke karantar da mu abubuwa da dama. Muna faɗin abin da ya sawwaka ne ko abin da muka iya ganewa. Akwai abubuwa da dama waɗanda yake babu lokacin faɗinsu ko kuma tunaninmu bai kai wajen ba. Kai da ka saurari wannan karatu sai ka je ka zauna ka sake maimaitawa. In ka sake maimaitawa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da kai abin da bai fahimtar da mu ba. Abin da ake so kenan. Dama idan an faɗi ainihin kissa ko an ba da labari, to akwai waɗansu darussan da ake so mutum ya ɗauka domin ya ɗabbaka cikin rayuwarsa. Idan alheri ne ya yi koye, idan sharri ne ya nisanta, domin kada abin da ya samu waɗancan masharrata shi ma ya same shi. Saboda haka a yau za mu karanta kissa ta ainihin biyar, kuma na ce ya kamata mu kammala kissan a yau duka, ayoyi guda takwas ne ko guda tara. Don haka sai a yi haƙuri da irin yadda karatu zai kasance. Yana da kyau mu karanta duk waɗannan ayoyi guda takwas ɗin, don ya kamata a ce lokaci guda idan za a yi darasi a ambace shi ba tare da an raba shi ba. Wani lokaci rabawa sai ya sanya wani ya shiga wani jeji daban inda ba a bukatan ya shiga. To yau za mu gwada mu gani insha Allah ta'ala, kuma Allah ya taimake mu. Allah ta'ala ya ce wa ila Madiyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa safhatul akhira, mala ya ce shafi na ƙarshe, amma da larabci wani lokaci akan fassara da Hausa a ce faifayi na ƙarshe, wato kaman bayan wannan faifayi ga wannan faifayi, shine wa safhatul akhira. Yace faifayi na ƙarshe a cikin tarihin annabawa guda biyar. Ko da yake wannan ba shine na ƙarshe ba, don nan gaba za mu samu tarihin Annabi Musa da yadda ya sha gwagwarmaya da mutanensa, wanda ya ƙunshi wajen ayoyi sun kai 30 har kusan ƙarshen sura. Saboda haka kusan wannan sura ko tarihin Annabi Musa shi ya cinye abin da ma suran ta kunsa. To sabatul akhira, faifayi na ƙarshe a wannan kaso, min hadan nan, a wannan tsari, qadiyatu Madiyan, shine mushkilan mutanen Madiyan ma Shu'aib, tare da annabin su Annabi Shu'aib. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ta'ala yake wa arsalna ila Madyana akahum Shu'aiba, lalle mun aika zuwa ga Madyanawa dan uwansu Annabi Shu'aib. Madiyan ɗin nan Qabilatun summu bi ismi abihim Madian ibn Ibrahim al-Khalil. An ambace su ne da sunan mahaifinsu ko kakansu na farko wanda ake kiransa Madiyan dan Ibrahim al-Khalil, kamar yadda ya zo a nan kenan. Wanda ya gwada Annabi Ibrahim yana da ɗa wanda ake kiransa Madiyan, amma tarihi bai tabbatar da wannan nasaba ba da aka kawo a nan. Domin abin da aka sani, Larabawa sun fito ne daga zuriyan Annabi Ismail, daga zuriyan Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim. Kuma mutanen Madiyana Larabawa ne wanda aka yi su a ƙasan ta ɓangaren ƙasan Siriya ko kuma ƙasan Sham. Larabawa ne, annabin su ma Balarabe ne, yana ɗaya daga cikin annabawa waɗanda suke Larabawa. To don haka a ce Madiyan ɗin nan ɗan Annabi Ibrahim ne, to da tuntunin ya kamata a rinka ambatonsa kamar yadda ake ambaton Isma'ila da Ishaqa. Annabi Yaquba an san jika ne na Annabi Ibrahim, shi yasa kullum aka tashi bayani za a ce Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba, haka suke zuwa a jere. Annabi Isma'il shine babban ɗan Annabi Ibrahim wanda ya same shi daga matarsa ko kuma sadakarsa Hajara. Sa'annan sai Ishaqa wanda yake shine ɗansa na biyu, wanda ya same shi ta hanyar matarsa Sara, duk da kasancewa ita ce babba, amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ainihin ya fara ba da haihuwa wa mata ta biyu ko sadakar ta biyu kafin ita uwar gida ta samu haihuwa. Sannan Yaquba da yake ga Annabi Ishaqa, shi kuma jika ne na Annabi Ibrahim. To daga nan aka samu kabilu masu yawa kamar yadda ake ambatawa, ko Yahudawa ko ainihin Rumawa da sauransu. Ta hanyar Annabi Ismail aka samu Larabawa. To kaga idan aka zo aka ce akwai wani kuma Madiyana, to da wani dalili za mu tabbatar da cewa Madiyana ɗa yake ga Annabi Ibrahim? Kaga dole a yi ta samun saɓani a tsakanin malamai tun da Alkur'ani bai ambace shi ba. Ina fata an gane. Saboda haka wani lokaci idan Allah ta'ala ya ambaci annabawa, to fa ba sai an ce daga dan wane, jikan wane, kakan wane, menene menene ba, a'a. Ko da yanzu ga nasabanka mafiya yawa wanda ake ambato, in aka ambaci mahaifinka, aka ambaci mahaifin mahaifinsa, shikenan magana ta kare. Zai yi wahala ka ga mai suna huɗu ko mai suna biyar ko mai suna shida. Ko da a yanzu kai aka ce ka faɗi zuriyanka, ka faɗi kakanninka guda shida, to ƙarshe ƙarya za ka shiga, don zai yi wahala ka tuna su. Sai dai a ce a'a, mai yiwa baban kakansa ya fito daga Nijar ne, shikenan da ya ratso sai ya zo ƙasar Misau ya yi sansani, asalinsu mutanen Nijar ne, misali ke. Sai a yi ta ba da waɗannan labarai waɗanda yake mai yiwa babu tabbas a ciki, wallahu alamu. Shi yasa idan aka ambaci sunan mutum, aka ambaci sunan mahaifinsa da sunan kakansa, aka ce wannan ma ya isa, ya isa ta ɓangaren ainihin dangantaka. To kuma a cikin Alkur'ani sau da dama Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ambaci sunan annabawa ba tare da ya ambaci sunan iyayensu ba, saboda waɗansu daga cikin iyayensu ba su karɓi addininsu ba, wani ma ya mutu tun kafin ɗansa ya zama annabi. Waɗansu kuma za a ambaci iyayensu, a ambaci ma har da kakanninsu, musamman aka samu zuriya wanda take mai albarka, kamar yadda aka ambaci Annabi Ismail mahaifinsa Annabi Ibrahim, kamar yadda aka ambaci Annabi Muhammad kakansa Annabi Ismail, sannan baban kakansa Annabi Ibrahim, ko yadda aka ambaci Annabi Yusuf, wane ne mahaifinsa? Annabi Yakub. Wane ne kakansa? Annabi Isaka. Wane ne baban kakansa? Annabi Ibrahim. To kaga wannan da yake akwai silsila mai kyau, to sai kaga ana ambatawa kuma hankalin mutum zai kwanta, shi ma karan kansa zai ji daɗi a ce zuriyarsa ta kasance irin wannan. Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka wa ila Madiyana akahum Shu'aiba, lalle mun aiki dan uwan Madiyanawa zuwa gare su, shine Annabi Shu'aib. Wa Shu'aib Mika'il ibn Yashjar ibn Madyan ibn Ibrahim al-Khalil, fa huwa akhuhum fi nasab, wato dan uwansu ne ta wajen dangantaka. Kun ga wannan ya tabbatar da maganan Imamu Suyuti da yake cewa bayan Annabi Lot, duk annabin da aka aika zuwa ga waɗansu mutane an aike shi ne daga cikinsu, ɗan uwansu ne, domin saboda kada ya fuskanci matsaloli masu yawa. Ko da yake idan muka je gaba za mu samu ƙarin bayani dangane da Annabi Shu'aib, an aike shi zuwa ga al'ummomi guda biyu. Na farko mutanen Madiyana, na biyu mutanen Aika.
An ce ki ga mutanen Madiyana dan uwa ne, tunda Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba. To amma kuma a cikin kissan mutanen Aika, Allah Tabaraka wa ta'ala bai gwada dan uwansu ne ta wajen dangantaka ba. Sai aka ce wancan magana ba wai ana nufin gaba ɗaya ba ne, amma dai mafiya yawa tun daga kan Annabi Lot, duk annabin da Allah ya aiko ko manzon da ya aiko, yakan aiko ne daga cikin mutanen domin kada ya fuskanci matsaloli masu yawa. Don idan aka aika musu bako, ƙarshe idan suka zo suka haɗa kai sai su ce to tun da ba nan gari ba ne, a kore ki ko a wulaƙanta ki, kuma zai yi wahala ya samu dangin da za su taimaka masa. Amma idan ɗan uwansu ne, hakan zai yi wahala ƙwarai da gaske. Na'am. Qala ya qaumi, da ya je sai ya ce ya ku mutane na, ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta koma bayansa. Annabi Lot ne kawai bai faɗi wannan magana ba, amma duk da haka malamai suka ce ba wai ya gwada Annabi Lot bai yi kira zuwa ga tauhidi ba ne, ya yi kira zuwa ga tauhidi, amma yana ganin tauhidin mai sauƙi ne, sun gane matsalan da suke da ita, wannan mummunan ɗabi'a ta luwadi. Don za ka samu wani, za ka gan shi mai yiwa ma malami ne, mai yiwa ma alhajin alhazai ne, amma sai ka samu riƙaƙƙen mazinaci ne, ko riƙaƙƙen maƙaryaci ne, ko riƙaƙƙen ɗan damfara ne. Kai, akwai lokacin da ake bamu labari, akwai wanda duk shekara sai ya tafi aikin hajji, abin da yake kai ki shine ya rinka sata wa mutane, kuma kowa ya san shi, ba wai ba san shi ba. Amma da yake babu shari'a, babu tsarin bin dokan Allah, sai ga wai waɗansu 'yan siyasa lalatattu da yake kujerun banza suke samu, sai su rinka yin kyauta wa ire-irensu, domin ya je Makka ya sata, ya je Madina ya sata, kuma ya je ya yi ya samu kuɗi masu yawa. Kaga wannan alhajin alhazai ne. Wannan idan aka ɗebo ɓarayi gaba ɗaya, da wanda ya sata da biro, da wanda ya sata da yaudara a kasuwa, da wanda ya ci amana, idan ka ɗauko su gaba ɗaya, wanda ya sata a Makka da Madina ina kyautata zaton zai zama ogansu gaba ɗaya. Kwarai kuwa, tunda Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, duk wanda ya je yayi barna, kowace irin barna ce a ainihin wannan harami na Makka, Allah ta'ala ya ce za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Shi yasa azabansa ta fita kowa. Shi yasa wani lokaci sai ka samu malami ne amma yana babban laifi, ko ka same shi mazinaci ne, ko riƙaƙƙen makaryaci ne, ko ɗan yaudara ne, ko ɗan cuwa-cuwa ne, kuma malami ne, kana taɓa shi sai ya jawo maka aya. To in aka take shari'a ko fara Musa, ko kuma ce idza wusida al-amru ila ghayri ahli fa amma kuma mummunan laifi ya tabaibaye shi. Shi yasa aka ce dalilin da yasa Annabi Lot ya tsaya akan barnan da suke aikatawa, ba wai bai musu wa'azi akan tauhidi ba ne, duk da kasancewa Allah Tabaraka wa ta'ala bai ambata mana cewa ya kira hikayen da aka kawo mana ko kissa, bai ce wa mutanensa ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu ba, bai ambaci wannan kalma ba. To amma dai mu sani ko annabi ko manzo idan ya zo, duk abin da zai dorar yakan dorar ne akan tauhidi, domin sai tauhidi ya inganta sannan sauran ayyuka su samu karbuwa. Amma duk wanda bai inganta tauhidinsa ba, komi kyawun sallansa da azuminsa, to lalle akwai matsala a ciki. To farkon abin da Annabi Shu'aib ya fara ambatawa wa mutanensa shine ya ce ku bauta wa Allah ki kadai, domin ba ku da wani abin bauta koma bayansa. Kad ja'atkum bayyinatun, haqiqa mujiza mai girma ta zo zuwa gare ku min rabbikum, daga wajen Ubangijinku, ala sidiki, a bisa gaskiya, abin da yake tabbatar da gaskiyan magana ta. Walan tubayyan tilkal mu'jiza fil Qur'an. Amma wani abin mamaki, yana ɗaya daga cikin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai ambaci mu'jizansa ba a cikin Alkur'ani tun daga Bakara Hannasi. Allah ya bashi mu'jiza amma ba ambata ba. Saboda me? Saboda ba lalle ne ka sani ba, tunda waɗansu annabawa an ambaci mu'jizozinsu, su kuma ba ambaci sunayensu ba cikin Alkur'ani.
Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Allah bai ambaci sunan annabin ba, amma kuma ya ambaci manya-manyan mujizozi abin da ya faru a zamanin annabin. Saboda haka waɗansu annabawa Allah ya ambaci mujizozinsu cikin Alkur'ani, bai ambaci sunayensu ba. Waɗansu kuma ya ambaci sunayensu, bai ambaci mujizozinsu ba. Saboda me? Saboda ko ina akwai darasin da ake so mutum ya koya. Ba wai daman ka rinka jin labari kana tone-tone ba. Don na ga masu tarihi wani lokaci wanda yake karantar da tarihi sai ya zo ya yi tambaya, sai ya jefa tambaya wa ainihin ɗalibansa, sai ga sun zo suna ta tambaya, wane ne sunan mahaifiyan Annabi Musa, wane ne sunan kakan Annabi Musa, ya kamata a bayyana mana tare da dalili. Shi malamin mai yiwa ya je ya gagara bincikowa ko ya rasa yadda zai, sai ya zo ya ɗora wa 'yan haya Islamic, sai a ce to ku je ku binciko, ko kuma 'yan makaranta na boko su ma na ba su wannan assignment din. Shikenan sai su zo su same ka, a ɗauko wancan littafi a duba, a ɗauko wannan littafi a duba. Wanda yake akwai abin da yake ilimin la yanfa wa jahalatun la tadurru, akwai ilimin da baya da amfani, jahilcin da baya cutarwa. Idan kaga Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi magana ba, Alqur'ani bai ambaci sunan abu ba ko adadin abu, to baya da muhimmanci ne. Shi yasa kar ma a yi wahala wajen tone-tone. Idan ka je ko ka tono, to za ka samu saɓanin malamai a kai. Idan ba ambaci sunan mutum ba, ko sunan mahaifinsa ba, ko sunan garinsu ba, ko sunan wani abu ba, to idan ka je littafan tarihi sai ka samu wannan ya ambaci abu kaza, Imamu Tabari ya ambaci wani abu kaza, ko Ibnu Sayyidin Nas ya ambaci wani abu kaza, ko kuma Ibnu Kasir ad-Dimashqi ya ambaci wani abu kaza, ko As-Suhaili ya ambaci wani abu kaza, ko Al-Waqidi ya ambaci wani abu kaza, da sauran malamai. Saboda haka wanne zaka ɗauka a cikin waɗannan gaba ɗaya? Ibnu Jarir Tabari da nasa, Imam Suhaili da nasa, Al-Waqidi da nasa, Ibnu Sayyidin Nas da nasa, Imam Ibnu Kathir ad-Dimashqi da nasa, da sauran malaman da suka rubuta littafai akan tarihin musulunci. To nawa zaka ɗauka? Saboda haka shi yasa irin wannan ba sai an yi dogon tone-tone ba, sai dai in za a rinka ba da assignment don a koya wa mutane bincike da ainihin tantancewa, wannan yana da kyau, kuma musulunci ma yana goyon baya. Yana daga cikin abin da yake kawo ci gaba na ainihin ilimi kowane ɓangare shine a rinka bincike, ana karanta abubuwa. Ko da ka karanta ka sake maimaitawa a natse da niyyan bincike, sai ka ga Allah ta'ala ya fahimtar da kai waɗansu abubuwa wanda yake da baka fahimce su ba. Dalilin da yasa muka ce idan muka yi karatu muka karanta ayoyi, to mutane idan sun koma yana da kyau su rinka maimaitawa. Ko da baka ɗauko ainihin tafsiri ba, to ka karanta ayoyin da muka karanta, insha Allahu ta'ala za ka fahimci wani abin da yake mu ba mu fahimta ba ko ba mu ambace shi ba. Allah ya taimake mu. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, haqiqa mu'jiza ta zo muku bayyananna daga wajen Ubangijinku. Allah Tabaraka wa ta'ala bai ambata mana wannan mu'jiza ba a cikin Alkur'ani, sai dai kawai gargaɗin ma da ya musu, lalle wannan ma alama ce ta mu'jiza. Domin saboda mai an ce duk cikin annabawa babu wanda ya iya tsara zance yake magana a fahimta ya jawo hankalin mutane kamar Annabi Shu'aib. Sai yasa ma ake kiransa khatibul anbiya. Wato a cikin annabawa shine wanda yake khatib nasu, yana tsara magana dalla dalla. Shi yasa za ku ga ayoyin da suka yi magana a kansa suna da yawa, saboda sun faɗa ya faɗa, sun faɗa ya faɗa, cikin hikima kuma cikin dabara. Na fa'awful kaila, bayan ya kiraye su zuwa ga tauhidi, sai ya ce farkon abin da za ku yi shine ku cika wa mutane ma'auninsu, wal mizana, da ainihin sikelinsu, wala tabkhasun nasa ashiya'ahum, kada ku rage wa mutane kayayyakinsu. Idan kun yi haka kun yi zalunci. Shi yasa malamai suka ce wannan ya gwada mutanen wayayyun mutane ne. Duk mutumin da yake da wayo to shi yafi yin zalunci. Mutumin da baya da wayo in yi zalunci cikin sauƙi za a iya ganewa. Shi yasa za ka ga sau da dama mutanenmu na karkara sai ka same su ba su da zalunci. Ko da yake yanzu to duniyan ta gauraye ne duka. Allah ya kyauta. Don sai kai gona a karkara kullum ya zo yana shimfiɗa maka bayani, ai wato ciyawa ya abin nan ya kamata a ba da kuɗin feshi, na samu wani zai yi feshi kaza kaza kaza, to lissafin kuɗin nawa ne? Ya ce na je na tambayo goron magani ₦800 ne, daga nan fa ₦600 ne. Shi yasa abin takaici ne kaga mutumin karkara yana cuta. Abinda malaman tafsiri suke rubutawa cikin littafansu suka ce waɗanda suka fi wayewa su suke cuta, wanda ba su waye ba wato ba sa yin cuta.
Tunda abin da ya kamata a yi maintaining ɗinsa kenan. Domin mutumin da bai waye ba, shi bai da tunanin wace dabara zai yi ya ainihin ya zalunce ka. Amma mutumin da ya waye, dan kasuwa ne, balle ne kyakkyan ma'aikacin boko, abin nan ma'aikacin gwamnati, ko da ƙaramin ma'aikaci ne ya shekara 25 yana aiki ko 35 yana aiki, aka ce yaya za a yi abu kaza, sai ya ce ku danne nan, ku ɗaga nan, ku shiga ta nan, ku yi kaza, shikenan za ku fita. Saboda shekara da shekarunsa ya gwada masa ga abin da za a yi. To amma yanzu sai kusan abin ya kasance kowa da kowa shine ya fada ciki. Allah ya sauwake. Muna fata wannan mummunan ɗabi'a Allah tabaraka wa ta'ala ya raba mu da ita. Saboda haka zalunci ne a rage wa mutane ma'auni, zalunci ne a rage wa mutane ainihin sikeli. To kaga wannan ya shafi yan kasuwa kenan. Shi yasa shari'a ta ce duk abin da za a yi a sanya shi a ma'auninsa. Kuma alhamdulillah akwai ma'auni ko da ba a rubuta a ciki ba. Yanzu hatta siga idan zaka saya sigan ₦20, duk wanda yake sayar da siga irin ƙanana ƙananan ma'aikata sun san yadda ake gwada sigan ₦20. Kuma duk wanda ya rage wallahi ya san cewa ya rage, ya tawaye wa mutane. Duk wanda ya ƙara ya san ya ƙara. Tunda a da za a ɗauko gwangwanin madara a cika shi sai ya yi tozo, idan aka sa a cikin leda, sigan ₦20 kenan a da. A yanzu mai yiwuwa a ce gwangwanin timatir, tunda shi ne ɗan kankani, gwangwanin timatir a cika shi sai ya yi tozo, wannan an sani a al'adance sigan ₦20 kenan. To sai wanda ya zo gwadawa, da ya gwada shi sai bai yi tozo ba, to kaga ya rage wa mutane haƙƙinsu, ya tawaye musu, kuma Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah ba zai ƙyale shi ba. Shi yasa wani lokaci idan an je zaka je an ce waje kaza kullun su yan ƙanana ne saboda suna ragewa, waje kaza kullun su yana da girma, ko da ko abin bai wuce ƙaramin cokali ba sai a ce a je wajen, saboda ana ganin suna ƙoƙari wajen cikawa mutane haƙoƙinsu. Wannan mummunan ɗabi'a ta tawaye sikeli da ma'auni shine manzon Allah ya samu waɗansu mutanen Madina a kai. Dalilin da yasa aka fara saukar da wannan aya kenan ko wannan sura, wailul lil mutaffifin, kaito da azaba ta tabbata ga masu tawaye wa mutane haƙoƙinsu. Yasa duk abin da aka ce haƙƙi ne na mutum ka ɗauka ka bashi. Sai dai malamai sun ƙara da cewa wannan ba wai ya tsaya akan masu tawaye ma'auni ne kawai da sikeli ba, a'a, duk abin da yake na haƙƙi ne, kana ma'aikacin gwamnati ko kana ɗan aika, aka ce maka wannan haƙƙin wane ne ko na suwa ne, to wallahi in ka ci ka ci haramun. Kuma idan ka ci in ka ci ka yi tasfifi, kai ma ka faɗa cikin wailul lil mutaffifin. Allah ya kare mu. Saboda haka Annabi Shu'aib yayi gargaɗi wa mutanensa, ya ce fa awful kaila, ku cika wa mutane ma'auni, wal mizana da sikelin su, wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku rage wa mutane abubuwansu. Amma idan ka ga dama zaka iya cewa in kana son ka kuɓuta kenan, sai ka ce wannan ainihin yadi, kamar yadi ana gwada shi mita nawa ne? Mita 32, 36, mita 36 ko? Sai ka ce to yadin nan mita 36 ne, amma ni ina sayarwa 35 ne. Ni gaskiya 35 nake yankawa, domin a ƙarshe na kan ɗan hahaɗa wannan ƙarshe din, in ka yadda shi kenan. Amma ka zo ka biya kuɗin 36, ya yanka maka 35. To wannan ɗan abin da ya ci ɗin nan fa sai ya yi bayani ran tashin kiyama. Ko ka ɗauko yadi ka kawo wa tela ya ɗinka maka sauran yadin ka, maimakon ya ce ga sauran yadin ka, sai ya je ya ɗinka riga wa ɗansa, ko ya ɗinka riga ya yi kyauta. To ladan wa Allah zai bayar wa mai yadin? Saboda tela karambani ya yi. Sai dai idan ka ce masa duk yadin da ya rage na bar maka, shikenan. Ni na san akwai telolin da waɗanda muka yi mu'amala da su, wanda in suka maka ɗinki, wallahi hatta 'yan ƙananan yadi wanda yake ma ba zai yi amfani ba za su tattara maka. To me saboda in ka zo gida ka ba da yara, shikenan sai wannan ya kulla wannan, wannan ya kulla wannan, kaga yayi amfani kenan. Har waɗannan ma duk zai tattara ya sa maka a cikin ɗinkin ka. Kaga wannan ya gwada ga dukkan alamu yana da amana, yana da amana. To don haka kowane irin haƙƙi mutum ya yi ƙoƙari ya bayar. Allah ya taimake mu. Wala tufsidu fil ardi, kuma ya ce kada ku yi barna a bayan ƙasa, fil kufri wal ma'asi, da kafirci da sabon Allah.
Ba da islahiha, bayan an gyara ƙasan, bi ba'asir rusul, Allah ya aiko manzanni da masu wa'azi sun gyara bayan ƙasa. Zalikumul mazkur, lalle abubuwan da aka ambata, bautan Allah ke kadai da cikawa mutane haƙoƙinsu da rashin ɓarna a bayan ƙasa, khairul lakum, shi yafi muku alheri, in kuntum mu'minin, idan kun kasance masu imani. Muridil iman, inda har kuna son imani na gaskiya, kuna son zaman lafiya da kwanciyar hankali, fabadiru ilai, ku yi gaggawa zuwa ga wannan. Sai ya kara da cewa:
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا، واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم، وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Sai ya kara musu da cewa: wala taqudu bi kulli siratin, kada ku zauna akan kowace hanya. Ay siratin shine tariq, to idon wanda za ku rinka tsoratar da mutane, to khifuna an-nasa bi aqdi thiyabihim, shine ku rinka tsoratar da mutane, kuna ƙwace abin hannunsu, kuna zaluntar su, awil max, ko kuma ku rinka tare su, kuna ɗora musu haraji, shine irin kuɗin rabe ɗin da ake karɓa. Yace kada ku kuskura ku yi haka. Kaga wannan ya gwada wayayyun mutane ne, domin ko a duniya a yanzu duk ƙasan da ka je ka samu sun waye, to suna ƙarfafa revenue. Idan zaka shiga ƙasan sai ka biya, idan zaka fita sai ka biya, sannan duk inda zaka je a ƙasan wajen parking sai ka biya. Gara mu a nan Najeriya ma sai ka ga wajaje suna da arha. Akwai inda zaka je ka ajiye motanka ko awa nawa za ta yi ba mai tambayan ka, ka biya. Amma inda aka dan fara abin nan kaman Abuja da waɗansu wurare, sai ka samu akwai inda in ka je ka ajiye sai ka biya. Saboda me? Saboda gwamnati tana tara kuɗi ta wannan ɓangare, ko kuma wanda suke kulawa da wannan abu suna tara kuɗi ta wannan ɓangare. To ko da yake akwai bambanci, idan da gwamnati za ta tara dukkan kuɗaɗen revenue tana aiki wa mutane, wani ba zai sace ba, wannan abu ne mai kyau. Amma a tara kuɗi a zalunci mutane, a danne su, can wani matsiyaci shi kaɗansa ya je ya kwashe. To ku masu ɗamara da ku ma'aikatan revenue da ake tura ku kuke wulaƙanta mutane, kuke ƙasƙantar da su, kuka tara wa mutumin banza ya je ya sace kuɗin, in kun je lahira ya za ku yi? Amma da za a tara a yi aiki wa mutane, wannan musulunci ya yarda da wannan. Kamar kai ne in ka mallaki fili, mutane suka dame ka da ajiye ababen hawansu, sai ka ce a'a, ni zan gyara wannan waje, ko kuma ga wajen nan tunda mallaka ta ce, duk wanda zai ajiye motarsa sai ya biya, ya halatta, tunda naka ne, haƙƙinka ne. Amma abin da ake magana shine abin da duk aka gina shi a bisa zalunci. Shine Annabi Shu'aibu yake gargaɗi wa mutanensa. Kaga kenan maganar revenue ba wai yau ne aka fara ba, daman tuntunin an daɗe ana yi kuma ana zalunci a ciki. To abin da musulunci bai yarda da shi ba shine zalunci. Amma in dai za a tara a yi aiki wa mutane, a ja musu ruwa, a gyara musu hanya, a gyara musu asibitoci, a saya musu magunguna da sauransu, duk da kasancewa mai yiwa wanda ya biya harajin ba zai ci moriyan abin ba, amma in dai yan uwansa za su ci moriyan abin shikenan, wannan ya halatta. Wala taqu bi kada kuskura ku a kowace hanya to iduwan kuna tsoratar da mutane, kuna wulaƙanta su, in ma kuna musu fashi da makami, ko kuna ƙwace musu kayayyakinsu, ko kuna ɗora musu haraji na zalunci, kuna murƙusa su, kuna kuma ba abin amfani kuke yi ga ba. To ru'asa yadribuna dara'iba ala du'afa. Mala ya ce kamar shugabanni su ta buga haraji akan mutane, domin aka tara kuɗin kuma sai su je su sace su kaɗansu. Shi yasa za ka ga ake shiga bala'o'i iri-iri. Wallahi da ana adalci a ƙasan nan, waɗannan rigingimun da muke ciki da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawar mana da su. To amma saboda rashin adalcin da ake yi da zaluncin da ake yi, shi yasa abubuwa suke ta rikirkicewa. Allah ya kare mu. Na'am, wa tasudduna an sabilillah. Sa'annan yana daga cikin laifin ku ya ku mutane na, kuna toshewa gabarin hanyar Allah. Mana amana bihi, duk wanda ya imani da addinin Allah, kuna masa gargaɗi za ku kashe shi, ku daure shi, ko za ku kore shi daga garin. Wa tabguna ha'i wajen, kuna karkatar da shi kuma kuna neman wannan karkatacce. Waskuru ku In kuntum qalilan, ya kamata ku kiyaye dokokin Allah. Da kun kasance yan kaɗan ne, fakasarakum, sai Allah ta'ala ya yawaita ku, yanzu kun kasance jama'a masu yawa. Waɗannan ni'imomi ne bayan ni'imomi. Wanzuru, ku duba ya ku mutane na, ku yi la'akari, kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen mabarnata ya kasance, qablakum, kafin ku ku zo, bi takzibihim rusulahum, yadda suka karyata manzannin su, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Ga mutanen Lot, ya kamata ku duba ku ga abin da ya same su. Saboda haka ku saurare ni, ku yi biyayya gare ni. To shi yasa malamai suka ce lalle katibul anbiya ne. Idan kun duba, ya ambata musu abubuwa da dama, babu wanda ya datse shi, saboda maganansa yana da tasiri. Sun tsaya sun saurari maganan kuma sun fahimta. Sannan ya kara da cewa:
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
To wannan yana daga cikin maganansa ta ainihin takwas. Game idan ka duba cikin ayoyin baya, ambaci maganganu guda bakwai ne. Wannan magana ita ce ta takwas. Saboda haka ya musu maganganu takwas gaba ɗaya, amma ba su tanka masa ba. Sai bayan da ya yi takwas ɗin nan sannan suka tanka masa. Amma wani annabi yana zuwa, magana ta farko za a fara jayayya. Kaga idan yana da waɗansu ma ba zai karasa su ba. To amma da yake Allah ya baki hikiman yin magana, sannan kuma ya sa mutanen suna sauraron sa, ya hore masa haka, shi yasa suka saurare shi. Yace wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi, ya ce ko da yake waɗansu jama'a daga cikin ku sun yi imani da abin da aka aiko mu, don da ya ce a rinka cika wa mutane haƙoƙinsu, sai aka ce eh, saboda ko babu addini, duk wanda suke da dattako ko suke da hankali sun san a ba da mutane haƙoƙinsu shine zaman lafiya. Sa'annan kuma da aka ce a bar ɗora wa mutane haraji na zalunci, a bar ƙwace tufafinsu, eh, duk mai hankali ya san cewa wannan laifi ne. Shine ya ce to tun da duk da kasancewa waɗansu ɓangare daga cikin ku sun karɓe abin da na zo da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, amma akwai da yawa wanda ba su yi imani ba da shi, fasbiru, saboda haka ku waɗanda kai imani ku yi haƙuri da irin cutar wanda ake muku, ko kuma ku yi haƙuri ku karɓi ga tukuna. Da yake musu magana a kai ba, sai suka yi dabara suka kauce, suka gwada masa cewa su ne manyan mutane, su ne masu mulki. Domin da farko ya ce ku bauta wa Allah ke kadai, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Sannan na biyu ya ce kada ku rage wa mutane haƙoƙinsu wajen mizani da ainihin sikeli. Sa'an nan na uku ya ce kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya waɗansu bayin Allah sun gyara ta ko ana ƙoƙarin gyara. Sannan na huɗu ya ce kada ku zauna a hanya kuna zaluntar mutane, kuna ƙwace musu kayayyakinsu, ko kuna musu fashi da makami, ko kuma kuna ɗora musu haraji na zalunci.
Sannan na biyar ya ce kada ku karkatar da mutane barin hanyar Allah. Duk wanda ya gane gaskiya, ku ƙyale shi ya bi wannan gaskiya din, domin ita yake gani ita ce mafita gare shi. Amma ku rinka danne masu rauni kuna hana su bin addinin Allah, wannan ba daidai ba ne. Sannan abu na shida ya ce ku tuna yana daga cikin ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku, ya sanya ku hayayyafa mai yawa. Da kun kasance 'yan tsiraru 'yan kaɗan, amma an wayi gari yanzu ku kuke da majority. Sa'an nan na bakwai ya ce ku yi ƙoƙari ku tuna da abin da ya faru ga waɗansu al'ummomi, ya zamo wa'azi gare ku, kada ku saba wa Allah, domin idan kun saba masa to hakika zai yi da ku kamar yadda ya yi da waɗancan mutane. Sa'an na takwas ya ce waɗansu sun yi imani, waɗansu ba su yi imani ba. Waɗanda ka yi imani ku yi haƙuri da irin cutar wanda ake yi har Allah ya yi hukunci tsakaninmu. Ko da ba ku yi imani ba ku yi haƙuri, ku rinka sauraron abin da muke faɗi kullum, wala Allah Allah ya taimake ku ku gane ku zo ku bi gaskiya. Kaga abubuwa guda takwas ko? To su ga amsan da suka bayar. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, sai waɗanda manyan mutane waɗanda suka yi girman kai daga cikin mutanensa suka ce la nukhrijannaka ya Shu'aibu, wallahi lalle za mu fitar da kai ya kai Shu'aibu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani ma aka tare da kai, min qaryatina, daga cikin garinmu, domin ka takura mu, ka zo wannan wa'azin ma da kake yi mu ya dame mu, ba ma buƙata. Aw la ta'udunna fi millatina, ko ne mu fitar da kai da garinmu gaba ɗaya, ku je ku kafa garinku daban, ko kuma ku dawo zuwa ga addinin mu, ya kasance duk mun zamo bai ɗaya, babu wani mai tsangwaman wani, to sai a zauna lafiya. Qala, sai ya ba su amsa sai ya ce Allah sarki, a walau kunna karihin, walau kunna karihin, yanzu ko da muna kyama. Yana daga cikin abin da na muku gargaɗi a can baya, idan mutum yana son ya bi gaskiya ku ƙyale shi, ku yi haƙuri ku ƙyale shi har Allah ya hukunci a tsakaninmu. Saboda haka yanzu mu muna kyaman addinin ku ko abin da kuke yi na miyagun abubuwa na sako, shikenan sai mu zo mu bi ku ko da mu muna ki. To duk mutumin da yake kin abu aka zo aka tilasta shi, ai ba yi masa adalci ba, kuma an tawaye masa haƙƙinsa. Ya kamata ku gane wannan, kamar yadda kullum muke faɗi, annabawa suna da sassauci ƙwarai da gaske. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya musu. Wannan yana daga cikin abin da aka ce masu wa'azi su ma su kasance masu sassauci, yadda za su lallashi mutane su gane addini, ba ka zo da faɗa da faɗa ba. Idan kana yi da faɗa da faɗa, a cikin masu sauraro akwai sahan mahaifinka, akwai sahan ainihin sa'an mahaifiyarka, ko kuma akwai sa'an kakanka ko kakanninka. Saboda haka su za ka yi musu magana da faɗa da faɗa ne? Ba zai yi ba. Ai ko abokinka ne in kace za ka yi masa magana da faɗa da faɗa, wala Allah ba zai ɗauka ba. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Saboda haka sun ba da amsa ba abin da ya nemi su ba da amsa akai ba, shi ma kuma sai ya ƙara musu da ainihin fayyace musu, domin yana daga cikin abin da ya musu gargaɗi a kai. Da wannan ne malamai suka ce duk mutumin da aka tilasta shi yayi abu, to hukunci baya hawan kansa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada cikin Qur'ani ko manzon Allah ya bayani. Sai Annabi Shu'aib ya kara da cewa qad iftaraina.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما، على الله توكلنا، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Kun ga wannan aya ta 89, malamai suka ce jigo ne na ainihin zaman duniya. Domin yadda suka faɗi magana wa Annabi Shu'aibu da garaje, lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna fi millatina. Wallahi lallai, don sun ƙarfafa maganarsu, za mu kore ka ko kuma wallahi lallai dole ka dawo addininmu. Sai ce ya jama'a, ko da muna ki, ya ce idan muka koma addinin ku, qad iftaraina ala Allahi kadiban in utna fi millatikum ba'da an najjana Allahu minha. Yace ku gane, idan muka dawo mun yi ƙarya wa Allah kenan. Ni da na zo na ce Allah ya aiko ni abu kaza da kaza baya da kyau, to yanzu kuma idan na koma wato na yi wa Allah ƙarya kenan.
Kaga su sun masa da zafi, shi kuma ya musu me? Ya musu a hankali. Saboda haka shi yasa aka ce wannan zai taimaka maka idan ka riƙe wajen zaman duniya. Wani zai zo ya maka tsanani, ya gwada maka mulki, to za mu maka abu kaza, to ranka daɗe, sai ku rabu lafiya. Ko ai kaza da kaza da kaza, ka ce yalla boy, yalla boy. Shi ya ɗauki abin da fada, kai ka mai shi wasa, ka girmama shi, sai ga abin ya wuce. Wannan idan ka je ka karanta tarihin mutane da dama za ka samu wannan, domin duk mutumin da ya fi ƙarfin ka yake so ya maka illa, to kai kai masa sassauci, sai ka ci nasara a kansa. Sannan kuma sai ya kara da addu'a, ya ce wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma. Allah Ubangiji yana da ilimi akan kowane abu, duk abin da yake gudana ya sani, illa an yasha rabbuna. Ko da yake mun yi tsallake, ya ce kad iftaraina ala Allah kadiban, hakika mun kirkiri ƙarya mun danganta ta ga Allah, in udna fi millatikum, idan mun koma cikin addinin ku, ba da isna jana Allahu minha, bayan Allah ya tsamar da mu, minha, da gare ta. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha, lalle haramun ne mu koma cikin wannan tsari naku mumuna, illa an yasha Allahu rabbuna, sai dai idan Allah ya sake batar da mu kuma. Kaga wannan kuwa in dai annabin Allah ne ya zo, dama Allah ta'ala da manufan ya shiryar da mutane ne, ba ya batar da su ba. Ina fata an gane. Ya ce wasu ya rabbuna kulla shay'in ilma, Allah shi ya barwa kansa sani akan kowane irin abu, Allah ya san duk abin da yake gudana. Sannan ya ce alallahi tawakkalna, mu ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ga Allah muka dogara. Sannan sai yayi addu'a ya ce rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq, ya Allah kai budi na gaskiya tsakaninmu da mutanenmu, wa anta khairul fatihin, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala kai ne fiyayyen mai buɗe. Saboda haka wanda ya maka barazana, ya nemi mulko saka, ka tara masa kaza, idan ka koma gefe kuma sai ka roki Allah subhanahu wa ta'ala, sai ga abin ya wuce. Shi yasa malamai suka ce wannan aya duk wanda ya riƙe ta zai samu sauƙi a cikin rayuwarsa, kuma zai ci nasara, ba abin da zai sha masa kai. Allah ya taimake mu. Sai mutanen suka ce me?
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Kun gani, yanzu da ya ba su amsa da wannan, sai suka bar magana da shi, sun ƙyale shi kenan a cikin garin, ya ci gaba da wa'azinsa. To amma sai suka koma suna kallon waɗanda suka yi imani da Annabi Shu'aib. Shine wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, manyan mutane waɗanda suka kafirce daga cikin mutanen Annabi Shu'aib, sai suka ce la in tabatun Shu'aiban, idan kun bi Annabi Shu'aib, abin da yake faɗa muku da kaza da kaza da kaza, waɗannan abubuwa guda takwas ɗin nan, innakum idan lakasirun, wallahi za ku yi hasaran duniya, dun ba za ku ci moriyan duniya ba. Saboda haka muna muku gargaɗi ku gane wannan. Shikenan, kun ga su ma ya ba su aiki kenan. Shi yana aikinsa ba a hana ki ba, saboda Allah ya baki hikima da ainihin basira da dabara. Su kuma ya je ya haɗa su da aiki, suna cewa waɗanda suke zaluntan wai kar ku saurare shi, kada ku saurare shi, kada ku yi biyayya gare shi. Alhali wannan ya gwada wato rashin hankalin duk mutumin da yake aikata aikin barna. Ai misali kamar yan sara suka ne da iyayen gidansu yan siyasa, za a tara su a zuwa ba su abin sa abin nan maye, a ba su makamai, a ce ku je ku murkusa kowa, ku kashe kowa, ba abin da zai faru. To idan da wani zai zo ya ce a yalla bai, wallahi ba abin da muke yi fa ba daidai ba ne wallahi, domin saboda mutane da yawa suna mana kaza kaza kaza, ko ba haka ba ne magana? Sai ce kai ku ƙyale su, menene damuwanku? Sai ya kawar da su daga wancan magana. Don saboda ko mutum ya kasance bugegge ne, wata rana yana ganin waɗansu abubuwan da yake ba daidai ba ne, ko bugegge ne, sai a kawar da su a ce a'a, menene damuwanka? Sai ya ɗauki makudan kuɗaɗe ya baki, wanda zai je ya sayi mai yiwuwa wani abin mayen da ya fi na da ƙarfi, ya daɗa lalacewa. Alhali kuma idan an duba, duk mai hankali ya san cewa waɗannan miyagun 'yan siyasa ko miyagun manyan nan su suke lalata musu ɗabi'ansu, amma kuma suna musu bayani, kar ku saurari wane, ku zo mu ci gaba da tafiya, duk abin da kuke buƙata za mu yi muku, wato su daɗa lalata su kenan. To kaga mutum yana da hankali ba zai saurari wannan ba. Abinda waɗannan manyan mutane suke faɗa wa kafiran su kenan da sauran mutane masu rauni, kada ku saurari annabin Allah nan, kada ku saurari Annabi Shu'aib, duk abin da yake faɗa muku ɗin nan idan kun bi shi hasara za ku yi. Alhali abin da suke ciki shine hasaran, amma sai suka juya suna faɗa da gaskiya. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba zai ƙyale su ba. Fa akhadhatuhum ar-rajfa.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa akhadhatuhum ar-rajfa, sai tsawa ta zo ta kama su lokaci guda, az-zilzilatu shadida, Allah ya musu tsawa ta sama, Sannan ya girgiza ƙasa ta ƙarƙashin ƙasansu, sai suka halake gaba ɗaya. Fa asbahu, suka wayi gari, fi darihim jasimin, a cikin gidajensu suna gurfane, makisina la yataharrakun, wato ba sa iya yin motsi, sun mutu kenan. Kala Katada, ɗaya daga cikin magabata, ya ce ba sallahu Shu'aiban ila ashabil aika wa ila ahli Madyan. Lalle Allah ya tura Annabi Shu'aib zuwa ga mutanen aika da mutanen Madyan. Fa amma ashabul aika, amma mutanen aika, fa uhliqu bizulla, sune wanda Allah ya halakar da su da girgije, su kuma tsananin zafin rana aka turo musu kwana da kwanaki. Da suka yi kwana da kwanaki suna cikin tsananin zafin rana, sai Allah ya turo girgije. Da girgijen ya zo, sai ya tsaya a bayan gari, bai zo cikin gari ba. Saboda haka da matansu da 'ya'yansu da dabbobinsu gaba ɗaya sai suka taru akan wannan a ƙarƙashin wannan girgije, domin suna son su samu natsuwa. Wannan idan ya je ya shiga ya ce yawwa, a je a kira wane, a zo da wane. Sai da suka gama taruwa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa girgijen ta kama da wuta, sai ta kona su gaba ɗaya. Wannan azaban Allah ce, saboda sun yi tawaye wa dokokin Allah. To amma mutanen Madiyana, fa amma asabu Madyan, amma mutanen Madiyana, fa aka zatumar rajfa ba da an sahabihim Jibrilu alaihi salamu saiha. Malaika Jibrilu ya musu tsawa guda ɗaya ta sama, sannan ƙasa ta girgiza, shikenan gaba ɗaya sai gidajensu ya rushe a kansu, sai gashi sun wayi gari suna matattu gaba ɗaya. Fa huliku jami'an, aka halakar da su gaba ɗaya. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan malamai, Abdullahi al-Bajali, yake cewa kana Abuja wa Hawazan wa Hutan wa Huti wa Kaluman wa Safat wa Qarashat muluku Madyan. Mai yiwa wanda ya koyi alihun ba'un zai iya fahimtar waɗannan waɗansu kalmomi ne na alihun ba'un da kuma lissafi na shekaru kamar yadda ake yi da. Wa kana malikuhum fi yawmi dhilla ismuhu Kaluman, falamma halaka rasatu ibnatuhu bi shay. Alladhina kazzabu Shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Alladhina kazzabu Shu'aiban, Allah ya ce waɗanda zuwa ƙaryata annabin Allah Annabi Shu'aib, da aka halakar da su, ka allam ya ganau fiha, kamar ba su taɓa zama a cikin garin su ba, sun riga sun wuce kenan, sun zama kabaru kana. Alladhina kazzabu Shu'aiban, lalle waɗanda suka ƙaryata annabin Allah Annabi Shu'aib, kanu humul khasirin, su ne suka kasance masu hasara, sabanin abin da suka kasance suna faɗa wa magoya bayan su. Fatawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
To lokacin da gari ya waye ya tashi gansu duk sun halaka gaba ɗaya, fatawalla anhum, sai ya juya kai gabarin ganin su, sai ya juya yana son zai yi magana. Wakala ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, suna cikin gawawakin su, ya ce ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalati rabbi, wallahi na isar muku da sakonnin Ubangiji kakab gaba ɗaya, ba abin da na rage, na muku bayani dalla dalla, wa nasatu lakum, na yi muku nasiha mai kyau, sai dai kuma abin takaici gashin nan kun ƙi yin biyayya, Allah ya halakar da ku. Sai kuma ya dawo ya yi ajiyan zuciya ya ce fa kaifa asa ala qaumin kafirin, ya ce yaya ma zan yi bakin ciki a bisa mutane kafirai bayan Allah ya halakar da su, bai kamata in yi bakin ciki ba. Ina ba ta an gane. To wannan shine ƙarshen kissan Annabi Shu'aib. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu iko aiki da shi, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.